Do you owe anyone money? Akwai wanda yake bin ka bashi? Yes, I owe my friend. Eh, abokina yana bi na bashi. How much do you owe him? Nawa yake bin ka bashi? I owe him 10,000 naira. Yana bi na bashin ₦10,000. When will you pay the debt? Yaushe za ka biya bashin? I will pay it next week. Zan biya shi sati mai zuwa. Does he remind you about the debt? Yana tunatar da kai game da bashin? Yes, he reminds me sometimes. Eh, yana tunatar da ni wasu lokutan. Is it good to borrow money? Shin ya dace a ci bashin kuɗi? Sometimes it is necessary. Wasu lokutan larura ne. Muna sayar da littafin koyon Turanci da Hausa na waya, mai ɗauke da darussa guda 100 masu sauƙi na koyon harshen Turanci. Kuɗin littafin ₦4,500 ne. Idan kuka sayi littafin, za mu tura muku da littafin ta waya, sannan za mu tura muku da bidiyoyi guda 100 na darussan da suke cikin littafin. Idan kuma kuna buƙatar shiga ajin koyon harshen Turanci ko Larabci ko Hausa, to za ku iya yi mana magana ta WhatsApp.